Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sannunku da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin namu na fagen wasanni. Ni dai sunana Ali Raps unguwa uku. A labaran namu na yau kuwa, an fahimci cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax za ta samu kashi 20 na siyar da ɗan wasa Davy Klaassen a nan gaba. An bayyana cewa ɗan wasan tsakiyar ɗan ƙasar Holland ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan akan canza wurin kyauta, amma tare da wata yarjejeniya da aka haɗa a yarjejeniyar koma wasu ƙungiyar. An bayyana cewa ɗan wasan ya sanya hannu kan kwantiragi har zuwa Yunin shekarar 2024 tare da zaɓi domin ƙarin kakar wasa guda ɗaya. A nan kuma, kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG Luis Enrique ya yi magana game da halin da ake ciki akan makoma ɗan wasa Marco Verratti. Enrique ya ce, "Ba na son bayyana tattaunawar sirri a baina jama'a. Shawarar da na baiwa ɗan wasa Marco Verratti ta kasance ta sirri. Babu abin da zan iya cewa game da shi," Enrique ya bayyana manema labarai. An bayyana cewa har kawo yanzu Marco Verratti ya ci gaba da kasancewa babu tabbacin makomar aiki a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, kuma yana dab da koma ƙungiyar Al'arabi ta ƙasar Qatar. A nan ma dai, kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Xavi Hernandez ya yi magana akan Ansu Fati. Xavi ya ce, "Muna son ya dawo ya kafa tarihi a nan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a nan gaba. Ansu yana ɗaya daga cikin mahimman ɓangaren kulab ɗinmu. Tafiyarsa na da alaƙa da sansa, saboda yana son ya dinga yawan buga wasanni, kuma ya zaɓi mafitarsa domin ya dinga samun wannan damar," in ji Xavi Hernandez. Wani labari ya tabbatar da cewa ɗan wasa Gini Wijnaldum ya rattaba hannu a kan yarjejeniyar kwantiragin shekaru 3 a ƙungiyar Al Ittifaq ta ƙasar Saudi Arabia. An bayyana cewa ɗan wasa Wijnaldum ya haɗu da koci Steven Gerrard da Henderson a kulab ɗaya a Saudi Arabia, tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG za ta karɓi kuɗin cinikinsa fan miliyan 10. A nan kuma, kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina Scaloni ya bayyana cewa ɗan wasa Neymar Junior shine ɗan wasa na biyu mafi kyau a duniyar ƙwallon ƙafa bayan Lionel Messi. Ƙwatar ƙwallo da dakatar da ɗan wasa Neymar abu ne mai matuƙar wahala, in ji kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina wanda ya lashe gasar cin kofin duniya. A wani furci da ya yi, ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Los Angeles FC, Giorgio Chiellini, ya bayyana cewa ba za mu iya mayar da hankali kan ɗan wasa Lionel Messi kawai ba. Wasan shine fafatawa tsakanin ƙungiyar Los Angeles da Inter Miami. Idan muna son buga wasa, mu mayar da hankali akan ɗan wasa Lionel Messi a koda yaushe, to tabbas ba za mu ci nasara ba. Amma ina ganin duk da haka, duk da ƙwarewar ɗan wasa Lionel Messi, ƙungiyar Los Angeles za ta iya doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Miami saboda tawagar mu ta shirya, in ji ɗan wasan bayan. A nan ma dai, kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG Luis Enrique ya bayyana cewa, "Na gamsu. Wannan ta kasance kyakkyawar kasuwar musayan 'yan wasa a gare ni. Ina son in gode wa shugabannin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG da daraktan ƙungiyar. Ba zan iya fatan gaza samun wani abu mafi kyau ba. Dukkan bukatuna a kasuwa sun cika, an ninka min burina," in ji kocin na PSG Enrique. An bayyana cewa Luis Enrique ya samu damar sanya hannu akan 'yan wasa 11 ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG a bana, bayan da ya ɗauki ɗan wasa Skriniar a kan kyauta daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan, kuma ya ɗauki Marco Asensio a kan kyauta, ya ɗauki ɗan wasa Manuel Ugarte a kan euro miliyan 60, ya ɗauki ɗan wasa Kang In Lee a kan euro miliyan 22, ya kuma siyi ɗan wasa Lucas Hernandez daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich a kan euro miliyan 47, ya ɗauki ɗan wasa Ta Dawa a kan kyauta, ya ɗauki kuma Arnau Tenas a kan kyauta. Haka zalika, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta saya masa ɗan wasa Goncalo Ramos a kan euro miliyan 80. PSG ta ƙara siya masa ɗan wasa Ousmane Dembele a kan euro miliyan 50. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta ƙara kashe kuɗi wajen siyan ɗan wasa Bradley Barcola a kan euro miliyan 45. PSG ta ƙarƙare da siyan ɗan wasan gaba Randal Kolo Muani a kan euro miliyan 90. A wani bincike da fagen wasanni ta yi, Ta gano cewa ɗan wasa Erling Haaland ya zama ɗan wasa mafi sauri a tarihi da ya ci ƙwallaye 40 a gasar Premier League a wasanni 39 kawo yanzu. A wata shawara da ya bayar, Paul Merson ya bayyana cewa me yasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ba za ta yi tunanin siyar da ɗan wasa Mohamed Salah akan fan miliyan 200 ba. Sannan kuma ta ga ko za ta iya siyan ɗan wasa Bukayo Saka daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal akan fan miliyan 150. Paul Merson ya ƙara da cewa yanzu ɗan wasa Bukayo Saka shine mafi kyawun ɗan wasan gaba na gefe bayan Mohamed Salah. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasan gaba na gefe Demarai Gray zai ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton duk da tayinsa da aka yi da ƙungiyar Al-Shabab ta ƙasar Saudi Arabia, in ji jaridar Sky Sport. A karan farko a tarihi, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta shiga kakar wasa ba tare da wani ɗan wasa mai riƙe da riga lamba 9 a bayansa ba. An bayyana cewa kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Carlo Ancelotti ya roƙi shugabannin ƙungiyar da su taimaka su siyo masa ɗan wasan gaba Harry Kane a farkon kasuwar musayan 'yan wasa ta bazaran nan kafin ɗan wasan ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. Amma amsar da Ancelotti ya samu ita ce, idan ba Kylian Mbappe ne zai zo ba, to babu wani ɗan wasan gaba da za mu kashe maƙudan kuɗaɗe mu saye shi.
Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan naira 220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV, GoTV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan ma lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.
Tare da ALB Data Sub za ku iya kallon wasannin gasar cin kofin zakarin nahiyar Turai, wasannin gasar Premier League ta ƙasar Ingila. Datar ALB za ta ba ku damar kallon wasannin manyan league league guda biyar na Turai, wanda suka hada da gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya, gasar Serie A ta ƙasar Italiya, Bundesliga ta ƙasar Jamus, da kuma gasar Ligue 1 ta ƙasar Faransa. Muna maraba da ku a koda yaushe akan manhajar application ɗinmu ALB Data Source. Ga masu buƙatar son kasancewa a koda yaushe akan intanet, maza ku garzaya Play Store na kan wayar ku domin ku yi downloading ɗin application ALB Data Sub. Muna sayar da datar MTN kowace iriya ce, muna sayar da datar Itel mai sauƙi, datar 9 Mobile mai ƙarko, tare da datar Glo mai ingancin gaske. Duka a cikin application ɗin ALB Data Sub. Ga masu burin yin magana da mu, za ku iya mana magana akan manhajar WhatsApp ko kuma ku kira mu kai tsaye a lambar waya 09065544250. Bugu da ƙari, kuna da damar bin mu a shafinmu na intanet albdatasub.com.ng.
'Yan mata, idan kika ga ƙawarki tana wani walwalin ɗaukar kyau tare da ƙawatacciyar kwalliyar zamani, kawai ki tabbata daga Ɗausar Beauty Palace take. A Ɗausar Beauty Palace a nan ne ake mayar da fuska mai waskane ta dawo kamar balarabiya. Idan aka miki kwalliya a Ɗausar Beauty Palace, saboda kyawun da zaki yi, samarin unguwarku sai sun ɗauka wata sabuwar balarabiya ce ta shigo unguwar. Ɗan samari, ga lokutan bukukuwan sallah na zuwa, kar ka yadda budurwarka ta kasance wata dususu. Maza garzaya da ita ko ka tura ta Ɗausar Beauty Palace Domin za su mayar maka da ita tamkar sabuwar ƙyanƙyasa. A Ɗausar Beauty Palace ana yin kowace iriyar kwalliya ce, akan iya kwalliye gaba ɗaya jikin amarya, kuma a barbaɗe ta da hoda wadda za ta hana ta jin zufa ko ɗaukar ƙura. Haka zalika, idan kitso na zamani kike so kuma a yi miki kitson ki ganshi a kanki tamkar zane a jikin takarda, sai kin je Ɗausar Beauty Palace. Adireshin Ɗausar Beauty Palace yana Mariri 'yan itace, kan titin da zai kai ku Dawaki, ko kuma ku kira mu a lambar waya kamar haka: 08167181987. A Ɗausar Beauty Palace muna yin gyaran jiki tare da wankin kafa. Gani dai ya kori ji, maza ku garzaya Ɗausar Beauty Palace da ke Mariri 'yan itace.